Ai a nan za ka yi ga kuma abubuwan. To ka tsaya dama, ka saba tsayawa dama. Ina ta dubawa, ina ta waiwayawa, ban gan shi ba. Samun shi. Sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ya 'yan uwana masu daraja. Sheikh Abdullahi Na'ibi ya fallashe ni. Da ya yi shiru an yi addu'a sai mu tashi in tafi abina. To amma kuma haka Allah ya kaddara. Ina mai farin cikin ganin wannan darasi da sauran darussa da ke gudana a wannan masallaci. Masallaci ne mu kuma ɗaliban masallacin mun san nan jami'a ce, cibiya ce ta karatun addinin Musulunci da kuma siyasa ta duniya baki ɗaya da al'iqtisadiyya, wato tattalin arziki. Duk a nan muka koya. Har in ce muku ne aikin 'yan sanda ma a nan na koya. Saboda haka abu ɗaya ne kawai ban ji daɗi ba, don na zo in ga majalisin sai na ga mutane kalilan. Baya halattan wuraren mu, inda ba don na zo weekend ba, ba zan samu irin wannan karatun ba. Don duk inda na je a sauran wuraren da ake karatu, sai a kambama ni, a ɗauke ni, a ɗora ni a kan zankon ɗaki, ana ganin malami ne, ba a san bigi ba giro ba ne ba. Ma yanzu da na zo na zauna na ɓuya a nan, na san ɗimbin karatun da na samu. Saboda haka ina fatan za mu faɗakar da 'yan uwanmu akan a rinka raya majalisun karatu. Zaman da za ka yi minti 10 a irin wannan majalisi, sai ka ga ya fi wani rayuwa naka na daban na shekara guda wallahi. Domin irin wannan guri albarka ne, mala'iku ne ke kewaye da ku, suna roƙon muku albarka da gafaran Ubangiji. Ko baka karu da karatun ba, zaman da kai kawai ka shiga cikin waɗanda ake roƙon ma Allah ɗin. To saboda haka fata na kenan kuma ‘yan uwa mu koma ga Allah. Halin da muke ciki, jiya mun je mitin, abin da aka yi magana a mitin ɗin mafi rabi daga mitin ɗin da muka yi na tsaro a ƙasar nan, Kaduna Abuja Road, Kaduna Kano Road, abin da aka yi magana kenan. To wallahi in ba mu koma ga Allah ba, ba inda za a samu security a ƙasar nan. Ba wani security in ban da Allah. Kuma babban garkuwan ɗan adam ya bi Allah sau da ƙafa, alkitab wa sunna. In kai, Allah sai ya zama shine gabanka, shine bayanka, shine idonka, shine takawanka, shine hannunka da kake ta'ammuli da shi. A buga asara bayan da za a yi da kai, saboda me? Kana cikin kariyan Ubangiji, saboda ka yarda da shi, ya yarda da kai, ba wanda zai taɓa ka. Saboda haka da Allah mu dukufa mu raya, don shi malami in yana karantarwa, mutane da suke raya majalisin shi yake zaburar da shi, shi kuma ya ƙara zagewa ya karantar fi sabilillahi. Amma idan ba abu zuwa, shikenan sai makaranta ta mutu. Kuma kun san yadda babban malamin mu, Allah ji kansa, in yana karatu a nan, waɗanda suke waje sun fi ma na cikin masallaci yawa, tun ba a faɗaɗa masallacin ba. Ina fata za mu ga bunƙasa da ƙaruwar wannan majalisi. Ina ma har yanzu ina Kaduna ne, ranar da za a yi karatu mu bi titi titi mu koro mutane su shigo zo su samu wannan albarka. Haka sarakunan addini suke yi. Akwai wani ubanmu ba zan manta da shi ba, kuma ina roƙon malam a sashi addu'a, shine Sarkin Ƙauren Namoda. Ina jin ko Sarkin Kaya ake ce mishi ne? Na? Sarkin Kaya, Allah jikan wannan dattijo. Duk ran da muka je wa'azin ƙasa a garinsa ko a cikin ƙasarsa, wallahi da bulala yake bin titi titi yana koro mutane da dattijai waɗanda suke gafalallu da matasa da suke rafkanannu ba sa zuwa wurin, sai ce ku tafi ga alheri can, kun zauna a nan. Koransu yake irin masu zaman titi ɗin nan. To kaga ya kamata a ce mun yi koyi da su. Haka kuma wani babbanmu, malaminmu, shugabanmu, Allah ji kansa, Sheikh Aminu Dini Abubakar, haka yake a Kano a wancan lokacin da yake cikin ƙuruciyarsa. To na so a ce da har yanzu ina kwamishinan Kaduna, sai mu yi ta koro mutane kuma za su zo insha Allah. Mutane suna son addinin, abin da ke faruwa babu encouragement.
Kuma halin talauci da abunan ya rinjayar da mu har ana neman a bar Allah da manzansa. Yanzu haka ɗazu na tara matasa, mun yi sallar azahar da suka kawo min ziyara. Muna idar da sallar azahar, na tashi na yi nafila raka'a biyu, ba ɗayansu da ya tashi ya nafila. Na ƙara, ban yi niyan ƙara ba wallahi, amma kai mai wa'azi wani lokacin kakan yi abu don ka jawo hankalin mutane. Na ƙara nafila, suna nan waya suka buɗe. Wani ko albaqiyatu salihat ɗin nan da zai yi, dan tasbihat ɗin nan da askar na bayan sallah maktuba, wallahi ba su yi ba. To wannan yasa na ga cewa dole in buɗe wa'azi. Ina yi nema a shek ya zo ya same mu, nake gaya musu asara ce wannan waya, alherorinta kaɗan ne akan sharrinta. Kuma duk wanda yanzu wai shi zai karanta Kur'ani, sai ya waya zai ɗauka karanta Kur'ani, yana taimakawa Yahudawa da Turawan yamma don kashe addinin Musulunci da toshe hasken Kur'ani. Sun yi mitin ɗin nan tun shekara 100 da wani abu da ya wuce, yadda za su kawar da musulmai akan addini a ci galbansu. Suka ce to su ɗauko gafala da rafkanar da hankalin musulmai da wafantar da wato kwakwalwansu, a sa su a wasa da kiɗe-kiɗe da wasanni da abubuwan ɗauke lokaci. To yana daga ciki. Yanzu ko ina za ka ga akwai abubuwa na Ƙur'ani, na hadisi, duk yaudara ne. Yanzu idan muka bar gundarin Ƙur'anin, tsufa za su yi su lalace su kuma lokaci kaɗan bayan an mai da mu ba ka iya karatun Ƙur'ani sai a waya, rana ɗaya sai su yi shutting ɗin shi down gaba ɗaya, duk duniya inda kai ba za ka samu Ƙur'anin ba. Nan kuma an bari shi kenan, dama buƙatar su kenan, za mu taimaka musu. Don haka ko su da kuke gani da kuma magabata irin su Manshawi, su Alkhusari, wallahi suna karanta Kur'ani, su buɗe suna karantawa. Shi Kur'ani ba sauran littattafai ba ne, kallon ladansa daban, harufan furta su da abinan. Sai mu zauna mu ta'allaka akan waya. Ni doka na sa a gidana, na son faɗa muku ne don ko za ka yi koyi. In ka zauna da iyalinka, ka tabbatar kowa ta ajiye wayanta, baka ce su kashe ba, in an kira in muhimmi ne ta ɗauka. Amma ka duba ga baba, ga mama, ga 'ya'ya, kowa ya buɗe waya, sai a yi awa 1, 2, 3 ba mai cewa kowa magana. An yanke zumunci, an yanke ainihin soyayya, an yanke mu'amala da za a samu ƙaruwa a tsakanin juna, a samu darajar iyaye, a ji maganganu masu amfani a bakin manya. Duk an yanke, kowa da wayan shi. Wallahi har a masallatai ana wayannan abubuwan. Saboda haka ni na sa a doka ne a gidana, in na zo na zauna, kowa ta ajiye wayanta, kowa ya ajiye wayan shi, mu yi hulɗanmu yadda Allah da manzansa suke so a yi. In an kira ka ɗauka, in ka gama ka ajiye. In ba ka yi irin wannan ba, to sai Allah kama ka akan ba ka yi tafiyar da rayuwanka na uba akan ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara ba. Wannan shine a taƙaice kuma darasin da aka yi yau. Akwai kalmomi guda biyu da nake son ja hankalinmu mu riƙe asalin ma'anansu. Ƙana'a ɗin nan shine kankan da kai, kamun kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kamun kai, yana da ƙana'a. Shi yasa aka ce ma idza jaa waqtul aqli, lokacin da lokacin cin abinci ya zo, yaqtatifuna, su yaran suna ainihin, malam ya ce suna ainihin haɗama. Asalin kalman warwaso ne, irin wawa ɗin nan shine. To haɗama daban, warwaso daban. Kowa na fusga ne, shine wawa. To ina son saboda ɗaliban ilimi za su je su karanta, su riƙe kalmomin da fassararsu. Alƙana'a, ƙanƙan da kai, kamun kai. Al-iqtitaf shine wawa. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah biya mana bukatunmu. Nagode, assalamu alaikum.
Bismillahir rahmanir rahim. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wannan bayan Allah, Allah ya gafarta musu. Allah sa sun huta da ta malama tsohuwar kwamishina da malam ta'aziyya ya dawo. Muna fata Allah ya mata rahama. Sannan sifi ka ƙara haƙuri, yau ka zo kana matsayin kan bako ne. Ba a yi tsammanin cewa malam ya dawo ya yi tafiya da haka makarantar za ka sami gurin a ciki haka nan. Wannan saƙon haka ne sifi, kana ji ko?
Ba mu tsammanin cewar malam ya dawo ba, ɗalibai da yawa ka yi haƙuri, ba ya tsammanin cewar malam ya dawo ba. Kaga da gashin kowa na ararrami haka nan. Da ka zo san da kowa san malam nan, za ka gurin a ciki ake taruwa nan gurin. Allah saka da alheri, Allah ƙara albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Kuma Allah ƙara tsare mana irin ku. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.